Farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan kuna bibiyar mu. Idan kuna biye da mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku ne wasu kanin labarai na safiyar yau daga jaridunmu daban-daban, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu na yau. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda muke tare da shi bakon namu, wato Malam Ibrahim Muhammad Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka da shigowa.
Na'am. To bari mu fara da batun jaridar da ta Punch da ta rawaito batun maganar NNPC, wanda idan muka dubi ƙasan nan har yanzu ana cikin wahalar man fetur, inda man yake da wahalar samuwa, sannan kuma da yawa sai dai ka je ka sha man a wajen 'yan black market. Wasu kuma waɗanda suke da za su iya suke iya jurewa shine masu iya zuwa su kwana tun su kwana ɗaya a gidajen mai suna bin layin mai. Duk da ma da na kaman wannan satin kaman ne watakila a iya dan samu wato a dan sassaucin wato layukan gidajen mai din, kamar yadda na zazzagaya a dan safiyan nan. Sannan kuma idan ka dubi Najeriya har yanzu kaman an gagara fitowa, babu mutum ɗaya zai iya fitowa ya yi magana dangane da abin da, tunda da ita gwamnatin tarayya ta ce bata ƙara kuɗin man fetur ba. Sannan kuma kullum zaka ji shi Mele Kyari, shugaban kamfanin wato mai ɗin kenan, zaka ji cewar kullum sun tanadi mai, suna da mai kaza, suna da abu kaza, suna da abu kaza.
Wanda ya ce a kullum ma ana ba da miliyan 60
Miliyan 380.
Gaba ɗaya miliyan 380 ne gangunan man da suka fitar tsakanin wato watan da ya wuce zuwa yanzu, wanda a kullum ya ce ana ba da miliyan 60 ma da uku.
Na'am, to sannan kuma idan ka duba cewar ya ce sun fitar da wato fiye da lita miliyan 300 a cikin wannan mako din. Sannan kuma duk da aikin da NNPC yake na cewa tana fitar da miliyoyin litocin man fetur, har yanzu ana fama da matsananciyar wahalar mai a Najeriya. Ya kake kallon waɗannan al'amura, musamman ma da yanzu abubuwan yaƙi ci yaƙi tura, wanda abun ma da ana ganin daga jihar Lagos zuwa jihar wato babban birnin tarayya Abuja ne, amma yanzu abun kusan ya kare da ƙasan ko ina?
Wato kaga siyasar rashin mai a ƙasar nan, a ɗan ƙasa ya nemi man da zai sa a motarsa ko janaretonsa, siyasa ne da daɗɗiya wanda ta daɗe kuma har ta zama jiki. Ina ga kamar an fara wani abu lokacin General Babangida ne. A lokacin kuma aka gwada yadda awwalan ne wanda ta zo daga Ingila ta fara cewa dole a ƙara kuɗin mai, ita ce wata mata da ake ce mata Linda Chalker. Linda Chalker tana minista a Birtaniya, sai ta zo ta ce mana dole a yi wannan al'amari. Yan jaridu sun rubuta suka ce "You must." In aka ce "you must" kuma kaga kaza dole kenan. To daga nan sai la'alla suka ga hanyar da za a fi abin nan, a riƙa wato takaita mai din, takaita ba da shi, kama kama ana takaitawa, jama'a na shan wahala, suka kwammace gara su saye shi a farashin da ya wuce yadda ake saidawa a wannan lokacin inda zai samu. To kuma in mutum na duban al'amuran yau da kullum, yana bibiyan yadda siyasar samun mai na saya a Najeriya yake gudana, za ka fahimci abu guda: duk lokacin da ake so a ƙara mai kuɗin mai, idan ga kamar talaka za su yi bore haka nan, to sai kaga ana wahalar da su wajen sayan mai ɗin, har ma su kwammace, to su kwammace kiɗa da karatu, sai su kwammace gara ma su sayi man nan yawa yadda za a same shi a cikin sauƙi.
A ƙara inda za a samu cikin sauƙi.
To ni a fahimta na wannan ma ba Tula bata rabu da kalaye ba, bai bambanci da abin da yake faruwa a da ba. Sai da wani abin takaici shine a tarihi yadda zai ambaci Janar Buhari, zaka duba mutumin da ya ce an sai da mai ɗin lita ɗaya ₦50 ma kamar an kwari talaka. To yanzu kafin ya bar ƙasan, amin, kafin ya sauka daga karagar mulki, yanzu ta yi a sai mai ɗin kusan ₦300 ko 300 da wani abu. To kaga wannan mu abin da muke faɗa yanzu, tun da shi yana kan mulki, ba abin da za a iya faɗa a kansa, ba kuma abin da za a yi. Za kuma koma an faɗa, an faɗa ne kawai, ba abin da. Amma abin da muke duba shi ne mai tarihi zai ambace shi, yaya tarihi zai sajjala, alƙalman tarihi za su bayyana waye Janar Buhari bayan ya sauka da kuma bayan bayi duniya, me za a ce a cikin tarihin waɗanda suka shugabanci Najeriya. So kaga wannan rashin mai da muke fama da shi, a mafarin, kamar yadda Bahaushe ke cewa, mafarin hauka tsittar da yau. To wannan mafarin ƙarin kuɗin mai ɗin ne. Kwanakin baya kamar sun gwada zurfin ruwa, sun ga cewa kamar za su ƙara, suka gaya wa jama'a, kuma suka ji yadda jama'a suka shirya, wato suka yi tsayin daka suna ƙoƙarin su fuskance su ma dama sun ƙara kuɗin mai. Hata wani wa'insu ƙungiyoyi kamar irin ƙungiyoyin ɗalibai wanda tun zamanin Janar Babangida ya kashe su ta hanyar kutun gwila da kitiko da kisa da ya hallaka waɗannan ƙungiyoyi, sai haka za su taso. Kaga saboda haka, tunda abin da za a ba da ne ta hannun hagu, a sorry, ta hannun dama aka ga aka ba da, to kowa zai gani. To yanzu ana neman a ba da ta hannun hagu, in ma ya kiya sai a ba da da kafa. To wani abin da shirin da ake so ya ma 'yan Najeriya kenan, shi yasa kake ganin kullum abin nan. Domin in ba haka ba, in abin da shi Mele Kyari din ne ke faɗa gaskiya ne, to me yasa ba mu ganin man a kasuwa? In abin da ke faɗa haka ne, to me yasa kuma in ya ce yana ba da amma man na tafiya wani waje, to ina man yake tafiya? Shin ba hukumomi ne
Amma baka tunanin cewar 'yan kasuwa ne suke cin karensu babu baka akan harkar man?
To su 'yan kasuwan sun fi ƙarfin doka ne, Malam Abdul Fata? Ai ba su fi ƙarfin doka ba. Shin dama babu ka'ida ne, haka nan kawai ake ba su mai din? Shin sai talaka su riƙa wahala, sannan kuma su NNPC su je zauna a ofis, AC na buga su, na sanya musu ofis, amma talakawa suna tsakar rana suna neman mai? Sai kaga abin da abun bai yi kama da abin da hankali ke amsa ba.
Amma kuma an jiyo shi mata, wato mai magana da yawun shugaban kasa, shi Femi Adesina, yana maganan cewar batun maganan matsalan wutar lantarki da matsalan man fetur, ai wannan ba wai a mulkin mai gidansa aka fara shi ba, dama can da daɗan tarihi ne a Najeriya.
To bai da abin da zai ce kenan, shi yasa ya faɗi haka. Domin kaga ana ce da mugun rawa gwamnatin tashi ko?
Na'am.
Me na faɗan wannan magana, alhali kai shugabanka ya zo ya ce zai gyara ƙasa, duk abin da ake fama da shi a da za a daina ganin sa yanzu. Yanzu kuma ka zo ka ce a'a, ai dama an yi. To kaga kenan dama ya yi shiru bai faɗi komai ba. Yanzu ya ƙara muzanta tarihin shi mai gidan nasa ne, mutumin da ya alkawari alkawuran da suka fi shurin masaki yawa, kuma yanzu mai magana da yawunsa yana cewa to ai dama an yi kaza. In dama an yi kaza ne, akwai abubuwan da ya kamata a koma a yi su mana in yin su ya abuna, ko ba gane ba? Me ba a yi ba da an yi da. To amma abin da ya sai da Janar Buhari a wajen talaka har suka saye shi da tsadan gaske, ba ma araha ba, kuma la'ada ma ciki, ka san la'ada ciki akwai matsala. A cikin kuɗin naka zaka cire ka ba da la'ada, inda la'ada waje ne mai saya ne zai baka, zai ba da la'ada. Suka saya sai Janar Buhari da tsadan gaske, da wahalhalu, da ba da rayuka, da ba da jikunansu, da ba da lokutansu. To kuma in kuma za su yi shi kuma ya zo ya musu abin da a dama an yi shi, to aka ga faduwar bata gaza riba ba, in ma akwai riba din babu ita ma balle wannan. Saboda haka maganar Femi Adesina kawai ya faɗa ne, a maimakon ya shiru sai ya faɗa, kuma bai iya rawa ba, kuma sai ya tashi. Kaga maimakon a tafa masa, kaga sai aka yi tsuka ma, la'alla masu kallon ma suka ce inda wannan rawan suke so su gani, to gara su tashi su kama gaban su. Wannan magana ce wanda yake ko gidan giya bai dace a ji irin ta ba. Talakawan Najeriya ba su zaɓi Janar Buhari domin ya zo ya musu abin da gwamnatocin da suka musu ba. Sun zaɓe shi ne akan ya zo ya getta, kamar yadda shi Janar Buhari ya ce, ya getta duk abin da aka yi shi da na wahalaswa da tsangwalawa talaka da bashi Wato daren da ba zai iya bacci ba. Saboda haka idan har mai magana da yawunsa ya zo ya ce ai dama an yi so an yanzu ba, to amma abin da muke ƙoƙarin mu duba shin daɗin laifi aka yi ma talakawa ne, gazawa ne ko ba gazawa ba ne? To kaga kamar addition na cewa a da can an gaza, mu ma kuma yanzu muna gazawa.
To baya ga shi wannan matsala na man fetur, muna fata da Allah kawo wato sauƙin lamarin, tunda da har yanzu mutane suna ji a jikinsu da batun maganar matsalar man fetur. Mu dubi harkan taɓarɓarewar tsaro kuma da dawon 'yan bindiga din da kuma irin nasarar da su hukumomin tsaro suke samu a kansu, inda a yanzu ma akwai labarin da ya rawaito cewar an kashe kusan 'yan ta'adda mutane 20 a jihar Neja, inda kuma a yanzu ga su masu garkuwa da mutane sun kutsa cikin wani gida a Abaji da ke Abuja, inda suka sace mata da miji tare da jaririnsu mai wata 5. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da akwai lamarin, amma ya tabbatar da cewa an sako matar da jinjiri kuma sun yi awon gaba da shi miji din. Sannan kuma ga can a jihar Neja inda aka yi garkuwa da ita wato amarya, ana kan hanyar kai ta gidan mijinta. Sannan mu dubi tattaunawar da ita gidan talabijin na Trust TV ta yi da shahararren dan bindiga ɗin nan wato Bello Turji, inda a cikin hirar tasa ya bayyana wasu ababe na cewar akwai wato bashi da alaka da wata abin da fi harka na siyasa ko kuma alaka na wani, baya fyaɗe. Sannan shi kawai an yana suna wannan wato wannan ƙoƙari ko kuma yunkurin su ne na kare kansu daga irin cin zarafi da irin cin fuskan da ake yi musu. Ba su da alaka da wata ƙungiyar Boko Haram ko kuma ƙungiyar ISWAP. Sannan kuma don gwamnatin tarayya ta ce ya ce bata isa ta hana su wai samun man fetur ko kuma wato bindigogi ba, ba za ta iya ba. A shi Bello Turji abin da ya faɗa kenan. Idan ka kalli waɗannan maganganu tare da kuma ɗan dawowansu kwana biyun nan, sannan kuma akwai inda ya magana cewar shi ma ya magaji ma da wannan harkan wato harkan bindiga din, shi ya magaji, yana so kawai ya bar wannan harka din, ya magaji. Ya an masa tambaya cewar wani lokaci da abin da ya faru a cewar an zo an kashe wani a gabansu, wani makiyayi da dai makamantansu irin waɗannan, ya ta kawo tarihin ababen da aka yi musu a baya na ganin cewar shi sa shi tsunduma cikin wannan harka din domin su kare kansu ba wani abu ba. Sannan kuma ga batun sata jariri da wata mata da mijinta, inda aka sako matan da jariri aka yi awon gaba da shi mijin, ga garkuwa da ita wannan wato amarya da can jihar Neja. Sannan kuma ga batun da aka yi ta cewar ana kashe 'yan ta'adda na ƙwace babura da dai makamai.
To batun kashe 'yan ta'adda labari ne wanda muka sha jinsa a bakin jami'an tsaron ƙasar nan. Misali kamar Shekau, a marigayi Shekau, a sojojin Najeriya sun kashe shi ya kai sau uku yana dawowa duniya. Na tuna wannan shahararriyar jarida ta Vanguard ta taɓa tahowa da a shafin gaba ta ce "Shekau kill again." Ta ce an sake kashe Shekau. Wannan dama yanda ake tunkarar talaka na in wani abu ya damu. Akwai wani abin da wazirin Hitler ya a wancan lokacin, kamar ko da a wannan yaƙin Rasha da Ukraine ma na ga ana yin irinsa, a ce ai muna kaza, ana kashe Rashawa, ana kashe kaza kaza.
Ukraine.
Kuma an gwada irinsa ma lokacin yaƙin basasa. In ka tuna akwai wani mutum Onyekachi Kelechi, shi ma ya yi abin nan, ya irin waɗannan abubuwa. To kashe 'yan ta'adda ana kashewa ɗin, amma kuma babu alƙalima masu zaman kansu da za su tabbatar ɗan ta'addan aka kashe ko ba ƙauye aka kashe ko wani wanda ba ruwansa shine aka kashe. Kuma da kashe wannan da ake yi da gaskiya ne, da la'alla ko dai a ce sun ragu ma gaba ɗaya an ƙarar da su, ya kai ma a ƙarar da su gaba ɗaya. To dai akwai wani abu dai wanda ita gwamnatin ƙasan ba ta so ta faɗa mana. Kuma abin tausayi, abin tausayi, abin baƙin ciki, a gwamnati ta zo za ta yi shekara 8 ta tafi da barmu da wannan masifa. Da can kafin Janar Buhari ya zo Boko Haram aka sani, yanzu kuma
Dama ita gwamnati ta samu makamancin irin
ta samu. Har ma a Kano da ya kai wa gwamna Kwankwaso ziyara, a yan jarida suke tambayan sai ke cewa ya za ka yi da al'amuran Boko Haram? Yana cewa da Turanci, yana cewa waye Boko Haram, menene Boko Haram, a wata 3 zan gama da su. To kaga yanzu an yi wata 3, an yi shekara 3, an ƙara wani shekara 3. Yanzu kaga za a ƙara shekara 2 akan 3. Kaga Akan shida, kaga takwas kenan. Ta kuma ba alaman ƙarin ba, kuma sai ma aka yi cikin wata masifar aka kuma haife ta ita kuma arewa maso yamma. Shine wanda su Bello Turji ɗin nan suke faɗa. To wannan ma ya fi na Boko Haram muni, domin Boko Haram
Faɗansu da gwamnati.
Ya faro da tunani ne na addini, ko ba gane ba. A yadda kullum kake magana, ko dai ka ji lokacin Shekau ya ce ku tuba ku musulunta. Kuma a cikin waɗanda yake ce su musulunta ɗin ma kaga akwai musulmi ai. Misali ya ambaci malaman addini ya ce su dawo su musulunta. To kaga wannan sai ka rasa ma ko kwakwalwan da dai take ko ba daidai take ba.
Wani irin
Misali ya kira irin Malam Pantami ya ce ya musulunta, ya kira Malam Zakzaki ya ce shi ma musulunta. To kaga sai ka tuna wannan ma akwai hankali a cikin al'amarin. To kaga wannan, to kuma su an san daga ina ake goya musu baya. Da zaran sarkin Saudi Arabia ko mai riƙon gado na Saudi Arabia ya ce ya cire hannunsa a kai, to kaga za a tabbatar da cewa nan gaba a ISWAP ne, Boko Haram ne, Jabhatun Nusra ne, a duk waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin an san kenan nan gaba hala ba a san ta inda taimakon zai zo ba. Wannan ba ɓoyen abu ba ne cewa akwai ƙasashen musulmi masu wata irin aƙida da suke taimaka musu. Wannan wani abu ne wanda yake ko mutum ya yi musu sai dai a mai dariya kawai, a ce shi bai san abin da ke gudana ba. To amma yanzu kamar abin da yake faruwa na su Bello Turji, ba su da hakikan inda suka miƙa wulaya, ba su da inda suka miƙa bai'a, ba su da inda suke cewa daga nan shugabancin su yake. Kaga in ma da can su jami'an tsaron Najeriya suna cewa yanzu su masu garkuwa da mutane a yankin arewa ta yamma sun haɗe da ISIS, sun haɗe da su Boko Haram. To kaga yanzu shi wannan ya kareta. Kuma kaga a samu Bafulatanin daji ya fito yana cewa gwamnati ba ta isa ta musu kaza ba. To kaga wannan wani abu ne wanda ya saba da ƙungiyoyin a tada hankali. Kaga an taɓa samun Jonas Savimbi. Kaga Jonas Savimbi a lokacinsa a can ƙasar da yake shi an kawwana shi ne inda ake da ma'adinai irin su gold da sauransu. Kaga sai ya zama karfan kafa wanda ake ga Turawa suna goya masa baya domin a ɗauki gold. A PKK an samu PKK a ƙasar Turkiya wanda Abdullahi Öcalan yake mashi jagoranci. Amma in kada to inda ma a ce wakila abin da Turji yake, na san dai Turji ba Fulatani ne, sai ke cewa a wani interview da na gani ya ce an matsa ma Fulani, ana musu kaza, ana musu kaza. To kaga da a ce ma samfurin Abdullahi Öcalan ya ɗauka na cewa an matsa Turkawa kuma an hana su ƙasarsu kuma ana ci musu mutunci, ana ci musu zarafi, to kaga an tashi warware bakin zaren sai a gano ta ina za a bullo ma al'amarin. Sai a ce to wannan ba Fulatani ne kuma yana faɗa ne a madadin Fulani. Kuma kaga yanzu idan yanzu da za a kama mu mu uku ɗin nan gaba ɗaya, yanzu su kama mu, gani dai da ni da kai wani lokaci da Fulatanci muke yin magana, ba za su sake mu ba, su riƙe Fa'iza su ce to ita Fa'iza wala Fulfulde ko ba gane ba.
Ba ta jin Fulatanci.
Yawwa, to amma kowa kamawa ake. To kaga sai ya zama ya ba wa abun wani duhu.
Ya fita daga wancan na Öcalan.
Ya fita Yawwa, na Abdullahi bin Öcalan. Da Abdullahi Öcalan ya fita daga ya kuma fita daga ɓangaren Savimbi. Shi Janar Savimbi a yau mun yarda can akwai ma'adinai masu yawan gaske a inda suke din. To amma ba su ne suke ƙoƙarin su kore kowa domin su ɗebe ma'adanan ba. Sai dai wata magana da ake yi, masana suke yi, wanda kuma ba za ka kareta ba, shine suna kore ƙauyuka, suna ƙoƙƙona su ne a madadin waɗanda za su kwashi ma'adanan. Kaga suna yi waɗansu aiki ne. To kuma har yanzu kuma ƙasar Najeriya bata mai da hankali akan su wane ne suke so su amfana da wannan kore-koren da kone-konen ƙauyuka. Abinda mu muka sani shine idan ɓarawo ya zo gidanka ya kwashi abin da ke gidanka da zai iya ɗauka ya tafi da shi. To wannan kuma su ƙone gari gaba ɗaya. Kai kuma wannan ma ai asara ne ga ɓarawo. Idan na zo gari na tada shi, to gobe ina zan je in yi satan kuma? To ka kenan dole zaka tabbatar cewa yana yin wani aiki ne a wannan wajen.
Akwai wani abun manufa a ɓoye.
Eh ƙwarai, akwai ta. Kowa ya sani akwai ma'adinai masu tsadan gaske a wajen. Hatta uranium akwai shi a point guda huɗu na ƙasar nan da aka ce akwai uranium, to wannan ɓangaren akwai shi a ciki. To kaga kenan abin nan kuma sai ga gwamnatin tana kunnen uwar shegu da abin da yake faɗa. Talaka ne mutumin da yake zaune a ƙauye, amma yanzu ake cewa wai yake cewa gwamnati bata isa ba.
To kaga wa'insu da ma ba sai gwamnatin bata isa ba, an ga tana buɗe musu wuta ba kakkautawa a cikin birane kuma. To kuma yanzu ga wani ya ce bata isa ta hana mu neman ko makaman nan, ni ban san a ƙasar nan inda ake kera su da yawan su irin waɗannan makaman da suke aiki da su. Kaga ya nuna dai shigo da su ake. Kuma yanzu har yanzu baka ji an maida mashi martani.
To baya ga wannan abin shafi harka na tsaro, bari mu dubi siyasa, kasancewar ana cikin kaka siyasan, domin babu ran da za a waye gari wani abin siyasa ba ga an wallafa shi a cikin jarida ba. Inda a yanzu haka magana da ake yi, akwai raɗaɗin da yake cewa Bello ya zama shugaban APC na riƙon ƙwarya, wato Buhari ya yadda a tumɓuke Mai Mala Buni. A labarin da ya Muhammadu Buhari ya karɓi shawarar wasu gwamnonin APC, domin idan ba za ka manta ba, a cikin wani shirinmu an taɓa cewar wasu gwamnoni sun je suna wato sun kai kokensu wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda suke ganin cewar Mai Mala Buni ya yi kaka gida akan harkokin jam'iyya ta APC, wanda ma yanzu a cikin abin da suka gaya masa, wato lissafin jam'iyyar ta APC ya canza yayin da ake zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da amincewa a sauke Mai Mala Buni daga kan mukaminsa. Wato cewar gidan talabijin na Arise TV ta kawo rahoton cewa mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi na'am da a tumɓuke shi Mai Mala Buni a mai gurbinsa da shugaba wato gwamnan jihar Neja. A daidai wannan lokaci kuma ya amince da naɗin gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya. Wasu gwamnonin APC ake zargi sun kai shugaban ƙasar karan wato Mai Mala Buni, suka nuna masa cewar fa lalle lalle mutumin nan baya shi da wani niyyar wato gudanar da zaɓen ita wato shugabancin jam'iyya, inda kuma shi Mai Mala Buni ya ce yanzu gwamna da jihar Yobe wato Mai Mala Buni yana asibiti a Dubai, hakan ta sa bai samu damar da zai kare kanshi a wato a Aso Villa ba. To idan ka kalli wannan cakurkuɗen da take faruwa a cikin jam'iyyar ta APC, sannan kuma da irin ababe wanda idan muka kalli shi Mai Mala Buni, mun ga irin rawar da ya taka a jam'iyyar tun daga lokacin da ya zama shugaban ta na dukkan ƙwarya, da irin zawarcin da ya yi mutane, da irin barkan da ya ɗinke a jam'iyya din. Sannan kuma akwai ya kake kallon da har su gwamnonin suke ganin cewar ba shi da niyyar da zai iya aiwatar da, ma'ana bai ma shirya ma wannan harkar ta ita zaɓen nan na shugaban jam'iyya ba. Ba ganin cewar ko don saboda wala Allah akwai raɗe-raɗe da ke cewar saboda fitowar wasu waɗanda ake ganin cewar suna da ido da kwalli, wanda ake ganin cewar ai su da can ba san cewa za su nemi shugabancin jam'iyya ba, kai tsaye kawai wata rana aka wayi gari wanda ma ana dab da za a yi zaɓen kuma sai ga sunan nan. Misali, idan muka dubi jihar Nasarawa, za mu ga cewar da can wanda aka sani Umar Tanko Almakura ne, tsohon gwamnan jihar. Ana cikin tafiya kuma ana dab da yin zaɓe kuma sai ga bayyanan Abdullahi Adamu, wanda yake sanata ne mai wakiltar ɓangaren Nasarawa ɗin. To idan ka dubi wannan cakwakiya ɗin, wanda kuma ake ganin cewar dama shugabancin jam'iyya kamar yadda su ita jam'iyyar ta ƙasa ta fitar cewar za a bar jagorancin shugabancin jam'iyya ne a arewa maso tsakiyar Najeriya, inda za a tura mataimakin jam'iyya kuma zuwa Arewa maso gabashin Najeriya da sauran wasu mukamai. Idan ka kalli wannan lamarin a gurguje a cikin wasu mintuna da da shi, me za ka iya cewa?
To na farko dai ba gwamnoni ne ya kamata su zo su ce Mai Mala Buni ya gaza ba gaskiya.
Na ba su goyi bayan dan uwansu ba.
Ya shekara da shekaru, ya yi watanni yana kara kaina, yana kai kawo ba tare da ya zauna a jiharsa ba.
Inda ma haɗin jihar suke ta
suke wani lokaci suke kaman yawwa ya zamanto ya zama mai gida biyu kenan.
Uwar gida da amarya.
Yawwa, to kaga kenan kuma ga dukkan alamu ya yi wa jam'iyyar adalci, ya riddar da gwamnoni kusan guda biyu daga tsohon jam'iyyarsu, kuma ya laƙaba musu kalmar shahadan jam'iyyar APC.
Lalle fa.
Yawwa, sannan ya jawo waɗansu sanatoci, ya jawo waɗansu mutane masu dogon baki, ya jawo wani aku da yake yawan surutu kamar Fani Kayode, ya zo ya lallasa shi da irin hikima tasa, ya shigar da shi jam'iyyar APC. To gaskiya Allah, ba gwamnoni ne ya kamata su faɗi wannan magana. A duk lokacin da yake wayannan abubuwa yake kai kawo ba dare ba rana, su suna jihohinsu, suna zaune suna jin daɗin su, ka gane, suna fuskantar talakansu. Waɗansu suna nema ko dai su ci gaba da in shekara hudun sun ƙare sun ɗaura sanwan domin a zo su sake ci wata shekara 4, in kuma za su sauka ne to suna ƙoƙarin sama ma wanda zai gaje su gurbi. To alhali shi kuma Mai Mala Buni yana Abuja yana ta faɗi tashin ganin jam'iyyar ta rayu, ba ma wai ta yi numfashi ba, ta numfasa ba, har ma ta samu lafiyan da za ta Za ta yi exercise, za ta yi motsa jikinta da sauransu. To wannan gaskiya gwamnonin in suka yi haka a wannan lokaci, saura 'yan kwanaki kafin a yi zaɓen a fiddo da shugabannin jam'iyyar, to wannan wani abu ne da za ka kira shi kamar butulci. Butulci ne na kaiwa kuma sannan kuma bai dace su yi rawa a kasuwa tsirara ba, domin duk yadda aka yi shi Mai Mala Buni ɗaya daga cikinsu ne. Kaga da mun ji daga bakin senator na sai mu ce babu damuwa, ko muka ji daga bakin dan majalisar dokoki kaga sai mu ce ba damuwa. Amma gwamna, wannan abun ya kai a wato rashin fasaha da rashin basira din ya yi yawa sosai sosai.
Na'am.
To amma wannan gaskiya rawa a kasuwa.
Ba ka ganin cewa watakila akwai wata makarkashiya ne da ake shirin yi shine suka bankaɗo, inda su kuma suka nuna kin amincensu har suka iya samun shugaban kasa wanda suka tunkare shi da yin magana?
To waye kuma zai iya ce maka abin da suke so su yi din su kuma babu makarkashi a ciki? Domin ita siyasa dama tana tafiya da ra'ayin mutum ne, da interest, me kake so a ciki. Kaga ta yi su tabbas kowa zai iya rantsaya cewa su ma suna da nasu interest. To abin da ni nake so su gane cewa ita jam'iyyar ya kamata su yi ma'adalci, ya kamata su yi haƙuri yanzu jam'iyyar ta zaɓi shugabanninta, maimakon su zo ana kai yanzu kenan su za su fi ma Mai Mala Buni ɗin, za su fi ma yin abin da suke zargin sa akai ɗin. Domin yanzu tana yiwuwa an zaɓi Bellon da ake cewa shi kuma ya ce to shi kuma a bashi lokaci har shi ma a fahimci me zai yi.
Kenan ba za mu a yi zaɓen a lokacin da aka saka.
Ka gane kenan. Saboda haka in gaskiya ne su bari a ga ƙarshen gudun Mai Mala Buni.
Shi kamun ludayin
A mun ga kamun ludayin, amma kuma yadda zai kai, yadda zai sa kunun a bakin sa ya haɗe. Kaga kenan da wanda dama yake riƙe da ludayin ya ɗaga ga ludayin yana kusa da bakinsa, da kuma wanda ma bai sa ludayin ba, domin idan ya taho shi Bello zai ce a'a, ba zai amfani da ludayin da Mai Mala Buni amfani da shi ba, yawa ko dan corona ko wani abu.
Ƙarshen ta kuma ya buƙaci sai ya gauraya.
Kwarai da gaske, sannan kuma sai ya ji ya sigan yake. Ka kenan nan ma ɓata lokaci.
Nan ma ɓata lokaci ne.
Saboda haka su lura da jam'iyyar ita kanta, su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa ba su ruguza jam'iyyar tasu da hannunsu ba. Mai Mala Buni ya san kabli da badin wannan jam'iyya, ya san cikinta da wajenta. Shi kuma wannan yana zaune a Neja ne, bai san abin kuma asali ma in ka ce shi gogaggen dan siyasa ne, to za a ce ka yi kuskure. Yawwa, domin saboda dama ba gogaggen dan siyasa ba ne. Jiha irin Neja in kana lissafa su a siyasance, to ka san abubuwan da ke gudana. Za ka fahimta in masana za su zauna su feɗe maka bakin Neja, bakin a amin su yi fiɗan Sarkin Fawa wa siyasar Neja, to za ka fahimci nan da shekaru masu yawa za ka fahimci 'ya'yan wane ne da wane ne za su mulki Neja. Awwalan 'ya'yan sojoji, tsofaffin sojoji. Kuma yanda ba za ka iya karyata wannan magana ba shine waɗanda suka nemi gwamnan ma dan soja wane ne da dan soja wane. Kuma dukkan su shekaru na goya musu baya. Saboda haka wanda da can ya nema ya faɗi dan tsohon soja, idan wanda ya sauka shi ma zai sake nema.
Zai sake.
La'alla tsallan baɗa ke koma jam'iyyar nan ta APC shi ma abin in har APC din ta saura ba su yi mata ayaga ba. To ka kenan shi baka ce Habu Lolo wani ƙwararren ɗan siyasa ba ne, amma dai dalili ne kawo shi, kuma ba a ce ba ya ƙoƙari.
Wanda kuma shi Mai Mala Buni dama can a cikin jam'iyyar dama ya taɓa riƙe wani mukami wanda ke gogagge ne, matashi ne a nan lokaci din, ya san shiga da fita na jam'iyyar, ya san duk wasu matsalolinta, wanda hakan ne ma watakila yasa aka bashi, domin ake ganin cewar zai iya, kuma gashi ya kwatanta.
Gashi yana saurayi wanda yake mai jin ƙarfi a jika. Yawwa, sannan kuma ba a da wani labarin cewa akwai wani abin da bature ke cewa terminal disease, wani ciwo wanda yake bai sakin sakana. Yana dai da ƙarfin jiki, yana abin. Kuma idan ka dube shi har yanzu yadda yake din, kamar dai babarbaran da ya fito daga ƙasar bare bare, har yanzu bai kara kiba ba. Kaga kenan ya nuna maka duk lokacin da ka kada kararrawa, mai girma cama ana neman ka a waje, zai zabure ta ko ba gane ba.
Zai
Kuma har yanzu za ga akwai alaman yaron ta din, don kana ganin gashin kansa har yanzu za ga baki kirin ne haka, babu fari abin nan. To kaga kenan ko a wajen yaya zai yunkura ma a tashi a je a fuskanci matsaloli, to ya kamata su auna shi da shi da Bel a shi Shi Habu ne.
Lolo.
Yawwa, to kaga ya kamata dai su duba abinda kawai za su yi shine su dubi jam'iyyar. In suka yi mata wannan abun, aka yi wannan ya zo a sa wannan wannan, to 'yan Najeriya har za su ma fita daga sha'aninsu. Yan Najeriya ma za su ce yanzu abin zai tashi daga 'yan siyasa tsakanin Mai Mala Buni da gwamnoni, abin kuma zai koma tsakanin jam'iyyar da talakawa.
Kuma lokaci ya zo ya ƙure musu.
Lokaci ya ƙure, kuma gashi wani wanda yake da jama'a, kuma wanda yake da siyasa na aƙida. Aƙidan ko da ba a rubuce ba ne, akwai aƙidan a hula. Duk wanda kaga da hula, irin ina maganan Rabi'u Musa Kwankwaso, sanato, to kaga gashi ya balle shi, kuma zai shiga wata jam'iyya ta daban wanda ba APC din ba, ba PDP ba. To kaga yanzu ne lokacin da jam'iyyu biyun za su yi makansu kiyamun laili, su fuskanci abin da ka iya zuwa ya dawo. Saboda haka kamata shi shugaban kasa Janar Buhari ya yi taka tsantsan da bukatun gwamnonin nan.
Ba ka ganin cewar duk da ma dai minti 1 rage mana, ba ka ganin cewar me kake ganin makomar jam'iyyar, kasancewar ga tsabubuka da suna ta ƙara karatowa, sannan kuma ga lokacin da suka saka na cewar za a yi zaɓen shi ma sun ce a watan Maris ɗin shi ma gashi ya karato?
Dama cututtuka guda biyu ne wanda in ba an sama musu magani ba za su yi wa jam'iyyar illa. Cutar farko shine zaɓen ciyaman. Na farko dole su duba ka su yi zaɓen tumun dare. Bayan sun yi zaɓen kuma, ya za su rarrashi waɗanda suke goyon bayan waɗansu? In candidate kaza ya ci zaɓen, to waɗanda suke goyon bayan wani kuma ya za a rarrashe su? Kaga ɗaya. Yawwa, na biyu kuma wannan shine marin da za a yi wa jam'iyyar na farko. To in ta warke daga wannan mari da aka mata, marin bai kada ita ƙasa ba, to sa'an nan kuma sai kuma fidda ɗan takarar shugaban ƙasa. To yanzu matsala ta uku wanda yake ita ce ta farko shine bukatun wa'annan gwamnoni na cewa a cire Mai Mala Buni. Kaga in wannan ya faru, to kaga tun daga farko za a yanke ma jam'iyyar kafa, kafan kuma na dama.
Dole akwai wasu wanda suke goyon bayansa.
Dama ai dama abin nan an yi ka tunawa har wajen wa'in zaɓuɓɓukan an yi ƙarƙashin sa, ko ba gane ba? Saboda haka yanzu kuma daɗin mun ɗauka jam'iyyar in shugaban ƙasa bai yarda da bukatun gwamnonin nan ba, jam'iyyar za ta tashi bayan an hura wusur na gudu, za ta gudu da kafafuwanta guda biyu. To amma yanzu yana suna so a yanke mata kafa guda. To kaga idan an yanke kafa guda, sannan kuma idan aka je ba mu san a cikin ko ido ne ko kunne, wato ji ne ko gani ne, jam'iyyar za ta rasa in aka zaɓi ciyaman ɗinta ba. Don dama dole ne su duba su tabbata cewa ba su yi kuskure a nan ba. Sa'an nan bugu na ƙarshe, in ya zama bugu zaɓen farko in ya zama kuskure, to sai a jira a ganin shin gaba kuma za su gyara ne ko ba zai gyara ba. Kuskure na biyu shine zaɓen wanda ba shi ya dace ba. Domin aka zaɓi ciyaman da bai dace ba, duk matsalan a cikin fati ɗin ne. Sai dai matsalan cikin fati ayyukan shafi talakan da za su jefa jam'iyya ƙuri'a, ko ba ka ba? To matsala na biyu kuma shine inda jam'iyya za ta zo ta kara da waɗansu jam'iyyu, shine zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. To kaga nan kuma abin nan. So wannan dai yanzu mu jira mu gani.
Lokaci
Lokaci ne. Yanzu akwai cututtuka biyu zuwa uku an hada da wannan da suke damun jam'iyyar. Sannan bari mu jira mu ga cewa abin da za su yi din shine kuma kaman ganin likita, za su je ganin likita, shine zaɓen da za a yi na shugabanni, sannan kuma zaɓen fidda gwani. To wannan likitan shin zai iya ba da magungunan da za su warkar da matsalan ko kuma ba zai ba da ba?
To wannan haka yake. Ina ganin yanzu kam lokaci yayi da za mu je mu sha shayi. Idan mun da alabashi sai shirin namu ya daura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai sai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu muhimman labarai daga jaridar ta Daily Trust da Punch da kuma Vanguard da The Nation da Daily Tribune da dai sauransu, inda a cikin labaran muka ɗauki labarin na matsalar man fetur a Najeriya da kuma matsalar tsaro da kuma abu shafi harkan siyasa da kuma irin badakala da abubuwa da suke ta faruwa a jam'iyyar APC da kuma wasu ƙalubale da take fuskanta da kuma wasu manyan abubuwa da suka tunkare ta in ba sa aka yi ba a samu matsala, ba fata ake ba. So sai mu ce a Allah ya daidaita dukkanin al'amura din. So mu dai fatan mu shine ku talakawa kuna kallon abin da yake faruwa, kowa dai ya tabbata ya je shi yayi, wato ya yanki katin zaɓensa. Idan kana da shi, ka tabbatar ka tanade shi domin a fito ka zaɓe, wato shine yancinka. Kada ka yadda wato ka yi abin da yake, wato ka je ka sai da ƙuri'arka, ƙuri'arka yancinka. To da haka kuma za mu je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokaci ne za ku shigo shirin domin kuma a dama da kuka nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Abdulfatah, barkanmu da
To Faiza, barkanmu da dawowa. Kin san shayi Mama Arham, kusan idan ka shayi sai ka ji jikinka ya dawo daidai. Yawwa, wani wai. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin, inda a yanzu kamar da Faiza ta faɗa, ga ma kira na farko a cikin shirin namu. To assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da safiya, Awala faɗaɗa.
Abdulfatah Hassan, barkanka da safiya.
To tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya na, kai da abokin aikin ka da babban bako, barkanku da safiya.
To muna amsawa.
To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa cikin shirin.
Mun ji sharhin jaridu, kayi ƙoƙari, kayi batsa, kayi aikin naka, kai sai da kai mana batsa batsa da su, kuma Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To muna Amin ya Allah.
kuma Allah ya ƙara fikira. A zan kalli akwai wani magana da kamar za a yi taki zai gani haka ne a cikin jarida da karanto ko?
Batun taki?
Eh, na ji ka Daily Trust ko?
Eh, lalle. Na'am.
Ko ban ji shine ka ce kamar za a samu me yana ƙarfi abinci ne ko?
Eh, batun dai mun yi magana batun man fetur a cikin ko kuma a cikin labaran da muka karanto.
Eh, a cikin sharhin da kai ne, a cikin abin da jaridu ne da ka karanto.
Eh, na gane dai magana. To ban sani ko za ka ɗauki a gurguje, ka ɗauki wannan guda uku ɗin da muka yi magana. Mun yi magana su Bello Turji, mun yi magana man fetur, sannan mun yi magana batun da ake magana na siyasa na su jam'iyyar APC.
Eh, shine. To bari ɗauki maganar APC.
Na'am.
Wato Abdul Fatah Hassan, wato tsakani da Allah, wato Abdul Fatah da Allah ma ina son ƙara wani matsala ya requesting. Wato za mu gashi ina tagaran nan an gaya mun gashi kuma ya ƙara koma, zan ga gashi ina jin ku, ina fara jin ku sai ya ɗauke, sai na yi sake kuma sai ya ki wani ya matsala ne da Allah.
Subhanallahi. To ina jin dai daga decoder din ne ka ƙara kashe ka yi restarting, ma'ana ka ƙara channels din su ƙara ya je yo searching din su ya
Ga hoto lafiya lau ina kallo, amma kuma sai kuma kwanan ne ya fara mu haka, da ba yi mun haka.
Eh, ka kashe ka sake restarting ɗinsa ya sake nemo maka tashoshin gaba ɗaya.
Oke, channel din ya risa channel, tashoshin duka su ƙara zubowa gaba ɗaya.
Eh.
To shikenan. To a gurguje barin kalli ni ma zan kalli maganar APC. Wato Abdul Fattah, tsakani da Allah, wato APC duk irin yadda za su so, duk irin yadda za su so su yi, Abdul Fattah, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To me yasa?
Wato wani suna ganin kamar muna yi ne saboda adawa. Wallahi Abdul Fattah, ka ji na ce wallahi APC akwai mutanen kirki, ba duka ne mutanen banza ba.
Na'am.
Kuma akwai waɗanda sun shigo jam'iyyar ne tsakani da Allah da niyyar yin gyara. Amma mafi akasarinsu a kashi 10, kashi 9 duk san mulki ne kawo su, kuma aka zo na zo aka haɗu kamar abin da muke faɗi a baya. Shi yasa duk yadda za a yi, Abdul Fattah, jam'iyyar ba za su zauna lafiya ba. Saboda babban abin da ya kamata, sun haƙinci al'ummar Najeriya.
Sun zama kansu ashe suke so, ba al'ummar Najeriya ba. Abdul Fattah, ka kalli al'amarin nan, ka kalli maganar wannan yanzu da kuka kawo. Tsakani da Allah, gwamnatin nan ta nuna cewa ita ne gwamnatin talaka, ita ne gwamnati mai tausayi. Kuma an gaya mana kullum, ministar mu yana gaya mana cewa wai akwai man nan, wai akwai man nan. Yana gaya mana mu kwantar da hankalinmu. Wani irin kwantar da hankali ne zamu yi? Ana siyan yau mai lita 300. Tsakani da Allah, a irin rayuwar da ake ciki yanzu, a irin rayuwar da ke ciki wanda talaka zai iya samu ya ci abinci sau uku a rana, sai dai ka ci ɗaya kai maneji, wani ya ci ya maneji. A ce kuma wai tsakani da Allah, kuma kullum sun ƙi su yadda mana cewa ba a akwai matsala, a nuna mana ake yanzu Femi Adesina nan ma fitowa yayi, kuma mu mun zaɓe shi ne. Ina ruwanmu da wani Femi Adesina? Ina ruwan in Najeriya shi? Sanin shi muka yi sai da romo ya zo sannan muka ji sunan shi. Amma lokacin da ake wani sai yake cewa wai wannan abu ya an saba. Ka ji wani magana, ba a iya ma kalma da za a gaya ma ɗan Najeriya wanda zai samu sauƙi. Duk abin da ake wai Femi Adesina, wai wanda ɗan Najeriya ba wai saba, ai an saba da shi. To ba ce wanda suka yi za su kawo gyara ba, kuma sun kasa gyara sai batawa. Ni da zan ga Femi Adesina, zan ce mu ina roƙon su APC dan Allah ya gaya ma Janar Buhari, dan shi yana ganin shi a kullum, ya dawo mana da kasan yadda aka bashi. Mu ba ma neman ƙari, ya Buhari ya dawo mana da kasan yadda aka bashi. Tsakani da Allah, wannan mulki nasu na APC ba daɗi, ba daɗi. Kuma in Allah ya so ya yadda, kansu ba zai taɓa haɗuwa ba. Haka za su dinga samun turrabu a tsakaninsu har jam'iyyar ta ruguje, ta wargaje. Kuma Allah ya kawo mana shugabanni na gari, Allah ya kawo mana shugabanni wanda za su ji tausayin mu, wanda za su yi mana adalci da Allah ya so ya yadda, kuma Allah zai ba musu. Jama'a, kowa ya ɗauki sarbi ya ta istighfari halala. Ko mata da suke yin mulki a wannan mulki na Janar Buhari, ƙarshe abin da za su yi kenan. Su da ake ganin suna da rauni, ko mata ke mulki, ƙarshe abin da za su yi kenan. Allah ya kawo mana sauyi na alkhairi. Da fatan za ku tashi lafiya. Awwal Abasa a fara daga birnin Zaria, na gode. APC za ta wargaje in Allah ya sun ƙara zama, ƙara zama lafiya ba.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa daga Zaria, jihar Kaduna, wato da wannan ra'ayi naka. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da safiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare Alkashin aka daga Taraba.
To mutanen jihar Taraba, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Eh to, gudunmawa na ciki shi a gaskiya magana da wanda ya tsara magana ya magana nan, gaskiya magana da ya yi magana mai fashi. To magana da ya shi ne bai kamata a ce wai ka dinga zagin, kana zagin wai manyan shugabanni ba, zagin shugabanni ba shi ne to ko kada lokacin da kake zagin shugabanni a lokacin za su kara tabarbalewa. To shine fata na cewa wannan ƙarancin mai da muke, Allah ka kama sauƙi.
Amin.
Allah ka kama sauƙi da namu wannan wahalan man ne mu abun nan nashi.
To muna godiya.
Eh. San jima.
Na'am, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
A kuna tare da Kwamar Zakar Aliyu Shinga daga Gombe.
To mutanen jihar Gombe, barka da shigowa, mutanen Shinga Gwani Waɗe. Assalamu alaikum.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tare da fatan zaka dan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ba tare da ba. Maganganun da kai guda biyun da suka wuce.
Na'am. Assalamu alaikum.
Maganganun da aka yi.
Eh, muna tare da kai.
Wato musamman magana na APC ɗin nan. Yana ci wa talaka ƙwarya.
To.
Babu a taɓa gwamnati a Najeriya da talaka suka ɗaga masa kafa, suka yi suka ɗaga masa kafa irin gwamnatin nan ba. Tun daga maganar tallafin mai ka aka za ka shiga cikin wani embarrassment na yanzu da ake cikin wannan mai. Duk iko ganin da ake aga cewa an samu sauƙi wa talaka ba ya ga samuwa.
Ah, to kai ma a jihar taka baka mori jam'iyyar ta APC ba ne?
Yanzu wannan- Ina ai muka ba a magana ma muna muka. Dai Gombe ne.
Bayan ga 'yan majalisunku da sanatocinku da gwamnoni duk suna aiki a jihar taku?
Aha, ka bar magana na kawai.
To an barta.
Yawwa. Yawwa, so ni abin da ga bari ni na nawa sharhin.
To bismillah, muna tare da kai.
Ko na ba da nawa gudumawa, yawwa. Da yanzu haka mata ka bi irin mata inda mata suka cincirundo a Najeriya. Matan Najeriya suka cincirundo suka zaɓi APC nan.
Na'am.
A ce wai duka duk da aka bayar guda biyar na mata na wai ko ɗaya ba wanda ya yi.
Mata adalci kenan a Najeriya.
To fa.
Ina kira ga 'yan mata duka a Najeriya, mata in dai mace ta san mace ta kai mace kuma ta san mace ne. Don Allah don Annabi su dage su ga cewa sun fi duk abin da Allah ba su, yawan da Allah ba su a Najeriya, su ga cewa sun tura gwamnatin nan kawai.
To dama su ne suka zaɓe ta.
Kawai shi ne mafita kawai. Magana mai kuma Najeriya da mun riga mun duk duniya ba cikin da suke jin suke da haƙuri Najeriya. Duk duniya, ko Nijar kwanakin baya ko da Sudan aka ƙarin kuɗin biredi kawai aka tsalla kusan aka soka da gwamnati. Kuɗin biredi kawai. Amma mu Najeriya cin kashi ko wani gwamnati sai mana cin kashi da ta gama ko sababin ta kawai. Mutane ana an raba kanmu a ta waje a addinance, an raba kanmu a bangaranci, an raba kanmu a nan da nan da nan, a haɗa an hana mu haɗa kai wani guda, ana ta cutar mu. Yanzu ga yaran talakawa university ma sun gagarin karatu. To me muke da me gwamnati? To ke me amfanin gwamnati wa kasan? To in dai ba ta kula da yaran mu a university ba, mai baya samuwa, matan ma ba su hana su yanci. To menene ake? To me na gwamnati take? To tsakanin da Allah muke wannan magana, Allah zai mana mafita kawai.
To amin, muna godiya.
Shugabannin muka dole an zagi shugabannin a Najeriya. Ana cewa kana zagi shugaba kyau ba kyau, amma wani abin da suke yi din yayi yawa, yayi yawa, ba a tunani a ciki wallahi, ba tsari.
To muna godiya.
Allah ya sa a dace.
To amin, muna godiya mutane da Shingawa da ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe. To muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Muhammad Sanjima daga Niger State, Mariga Local Government.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Da Abdul Fatah, yau ban sa abin da kuke tattauna ba, ba mu tare da wutar NEPA.
Subhana. Zumunci.
Wallahi ba wutar.
Ka kira ko a zumunci ne.
Wallahi wutar ta zama abin da ta zama. Su Fatima, kowa lafiya ko?
To lafiya kalau.
Tana gaida babban bako, ai ya abin gama ya bakunce mu yau.
To yau Malam Ibrahim Muhammad Gamawa ne, shugaban kamfanin jaridar Dillaliya.
Gama gaskiya ne, to Allah ya sa albarka, Allah ya tabbatar da alheri.
To amin, Muna godiya.
A koyaushe dai muna kiran shugabanni a ci gaba da yi mana adalci, saboda abubuwan duk suna ta ƙara rikicewa, amma dai ɓangaren yan ta'adda mu dai nan mun su fara samun sauƙi insha Allah.
To masha Allah, masha Allah.
Saboda ana taɓa su sosai da sosai, ana kakkashe su.
To a ci gaba da taɓa su ɗin ana kama su.
Insha Allah, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan masifofi da suke damu.
Amin, amin ya Allah.
Muna nan muna ta addu'a.
To a ci gaba da addu'a, kar a gajiya.
To ya yi fata, Allah sa albarka.
To amin, muna godiya da wannan zumunci.
Ba gaskiya.
Godiya. To ke Fa'iza, ɗazu an yi maganan ko mata baki da na ɗauka da ki wurne ki ba da ansa, kuma sai na ji kin yi shiru.
To ai ka san wato a koda yaushe akwai zaɓe, Abdulfatah, kamar yadda ya faɗa, mata na wato ba da muhimmiyar gudunmawa. Zaka ga ko guraren zaɓe ka je, zaka ga wato mata sun fito sosai wajen ganin sun ba da gudunmawar tasu. To ta wani ɓangaren yana da gaskiyar shi.
To lalle ke to dai zai iya ta goyi baya farar karɓe.
Inda na so ta sa baki inda yake suna da rauni, kice masa ai kun shugabanci mafi yawan ƙasashen duniya manya.
Sosai, kaga wannan raunin ma yanzu kawai dai a baki ne ake faɗin shi, wanda ba haka ba ne ba, ga mata na a wurare daban-daban na duniya suna da suna ba da gudunmawa.
To ga wani kira a cikin shirin namu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum warahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Barka dai.
Yawwa.
An tashi lafiya?
Lafiya kala, alhamdulillah.
Masha Allah.
Abokin a faɗaɗa.
Mai magana ne Bilyamin Usman.
Abokin a faɗaɗa.
Eh, abokin a faɗaɗa haka ne.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Na?
Na ce menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, lallai yau ba na tare da ko don ina hanyar Lokoja insha Allah.
Ah, masha Allah, ka ce zaka keta ta babban birnin tarayya.
Na ce bari in shigo cikin shirin, na san dai ana gudanar da shiri yanzu haka.
A gaskiya, to gaskiya muna godiya da wannan zumunci.
Yau kai ne da jiti Abdul Fatah ko?
Eh, Abdul Fatah ne.
Masha Allah, to ina gaisuwa, ina gaisuwa.
To Fa'iza Yakubu Aliyu.
Da kai da Fa'iza, na'am, to ina gaishe ku.
To To muna godiya.
Madalla. Masha Allah.
To alhamdulillah. Wato kin san gidan talabijin na Kaftan TV ɗin nan, wato kusan a nisansa ya kai wato inda ba kya tsammani da kuma irin soyuwarsa Ga masu kallon mu, kin ga dai ba sa tare da amma sun san lokacin da ake gudanar da wannan shiri ɗin.
Ba sa tare da mu, amma kuma sun san lokacin kuma sun san daidai lokacin da ake Kiraye kiraye.
Ƙwarai da gaske, sun san lokacin da ake gudanar da shirin, har sun san lokacin da ake buɗe musu.
Wannan wani abu ne na ma ban sha'awa.
Gaskiya, to gaskiya muna godiya da irin wannan zumunci din. A madadin Kaftan TV muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah ba zumunci. A ranka daɗe, a gurguje gashi kiran dai yana ta ƙara shigowa, amma dai suna ta haɗuwa da tangarɗar na'ura. Tare da fatan za ku ci gaba da kiran mu, lambar da yake ita ce kan akwatin talabijin ɗinku da za ku iya kiran mu akan lamba ɗin. Ga wani kira ɗin kuma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
To. Alaikum salam.
Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Kana tare da Adamu daga Adamawa.
To, barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
To, alhamdulillah, gudunmawa na shi na ce bari in kira na gode wa malam da wannan shiri da kuke mana, kuna wayar da kanmu, kuma gaskiya mun ji daɗin wannan shirin.
Masha Allah, muna godiya.
Yawa, sannan.
Yawa, to muna godiya. To shi ma gaisuwa ce kawai kin gani. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Barka da aiki, ya aiki, ya jama'a, ya haƙuri.
To mun gode Allah, ana na ana ta ba su.
To Allah shi taimaka.
Amin. Na'am, to menene gudunmawar ka cikin shirin?
Allah Eh, gudunmawa ta shawara ce da Allah a wurin.
To.
Nikan ga kamar nan wajen abun zan ku kun sa Kaftan Hausa. Amma nikan ga kamar in kun gama kamar irin shirin nan.
Na'am.
Mafi ya irin ko kamar yadda na ga wasu gidan talabijin irin su NTA Hausa da sauransu. Sukan sa irin su ɗan kwairo, irin su Shata, irin su wani ne makaɗa irin na gargajiya haka na da.
Na'am.
Amma sai in ga ku duk kun yanke wannan, kuma nakan ga shirye-shiryen ku kuma ku sa shirye-shirye haka da yawa. Sai dai a ta waƙa irin wannan ta 'yan Kano, 'yan ina ne a ta yi. Mu kuma muna ganin duk inda aka ce Hausa akwai al'adun Hausa wanda za a riƙa ɗan sansanyawa.
Insha Allah rabbi yana kan hanya, in Allah ya
Za a gyara.
Ta bibiyar ku Kaftan Hausa.
Wannan shawari naka insha Allah ya karɓu. Za a yi gyara akai in Allah ya
Da Allah a duba wannan al'amarin.
Ya ma karɓi insha Allah rabbi, tare da sauran mahukunta suna biye da mu, insha Allah rabbi za a gyara.
Ba ku mutanen su To Allah ya taimaka.
Amin, muna godiya da wannan gudunmawa. Da haka kuma muke ƙara gaya ku masu kallo ƙofar
Kuma kaga akwai wa'azi yanzu da za a yi kai. Ko yaya ko da kun ga Tozali.
Na'am.
Duk kusan Juma'a suna sanya wa'azin Fantami. Mutane na bibiyar wannan wa'azin.
Na'am.
Mafi irin wannan abin tun da an ce Hausa ne. Mutane na buƙatar su ga shi abin nan wanda ake ya shaye al'adar Hausa.
Na'am.
An san ko ina ana iya taɓowa, amma sai ya zama to akwai rinjaye ga abin da aka sanya ga abin nan. Kun ga kaftan ɗinku ta turanci, kaga ba kowa ma ke bin ta bayan. Sai dai wanda ke abin gan turancin da sauransu. Da Allah shawara ce in Allah ya sa da hali a kan gyara.
Muna godiya, duka wayannan korafin za mu tattara su, za mu kai wa mahukunta ɗin, kuma za mu gaya musu insha Allah. To muna godiya. To kuma kin ga duk shawarwarin nasan shawari ne da ya kamata a ce mahukunta ɗin sun yi dubi a kansu.
Kuma insha Allah za a ga canji.
musamman kan waɗannan kaɗe-kaɗe da ake ta sanyawa ɗin, sannan kuma musamman kasancewar an ce Kaftan TV Hausa, Kamar yadda kamar shi ya faɗa, a dinga ganin al'adun Hausawa da dai makamantansu.
Ba Hausa. Ya kamata a dinga ganin abubuwan da suka shafi abubuwan al'ada da gargajiya.
Sannan kuma musamman karatowar watan Ramadana, wanda yanzu a yanzu da ya rage mana bai kai wata ɗaya ba, wanda haka ɗin duka muna shirye-shirye musamman. Kuma muna ƙara gaya ko masu kallo, duk wanda yake da sha'awan sanya jari da gudumawarsa a cikin wato shirye-shiryen da za mu yi na kawo muku na watan mai alfarma ta Ramadana, kana iya garzayowa kai tsaye gidan talabijin mu da ke nan Kaftan TV da ke nan Abuja a nan Katampe Extension, inda za ka zo ka domin ka tambaya ka ji wani wannan za ka iya ɗauka ko kiran sallah ko addu'o'in safe da na yamma ko na wajen buɗe baki ko kuma na ɗaukar nauyin sanya tafsiri ko kuma wato karatun Alkur'ani. Duka waɗannan shirye-shirye ɗin suna nan domin kuma ku ba da wato gudumawar ku Wannan kenan insha Allah rabbi. A ranka daɗe, a gurguje ga lokaci yana ta hararo mu. Bari mu dawo gare ka. Idan ka kalli wato kiraye-kirayen mutanen da suke, wanda muna ganin cewar ka ɗauki kiraye-kirayen mutum biyu zuwa uku mu yi sharhi a kansu, alabashi sai mu karkare shirin namu.
Akwai a faɗaɗa daga Zaria.
Daga Zaria.
Ya faɗaɗa wasu a kan jam'iyyar APC.
Na'am.
Kuma yana da daman yin haka domin saboda jam'iyya ne da ke mulkin ƙasar da yake.
Kuma yana da daman da zai faɗi albarkacin bakinsa.
Yana da daman da zai faɗi albarkacin bakinsa. Na ma yi tsammanin garkuwan APC da yake bugawa daga Adamawa zai bugo ya mai da martani kamar yadda aka yi satutuka biyu.
Martani.
To ina jin wata rana zai
Daga Tafawa Balewa a jihar Bauchi.
Ko daga Tafawa Balewa, ok, daga jihar mu can Tafawa Balewa a local government ko. To ya yi maganganu kuma ra'ayinsa ne, kuma akwai miliyoyi masu irin nasa ra'ayin, kuma akwai miliyoyi masu ra'ayi akasin nasa. To dole a bar masa abinsa, kuma dai yana da kyau ya faɗi abin da ke zukatan waɗansu irinsa. Sa'annan kuma wanda su suke gaba haka ba ne, su ma suna da daman su yi wannan. Kaga wannan yana nuna yadda gidajen talabijin da rediyo da kafofin yaɗa labarai suke taimakawa talakawa domin saboda su faɗi ra'ayoyinsu. Wannan abu ne mai kyau. Sa'annan bugu na kusa da ƙarshe ko ma na ƙarshe wanda yake maganan saka al'adun Hausa, wannan yana da kyau. Ma dama ka cewa mutum za ka yi magana da laza ɗinsa da yarensa, to wajibi ne kuma ka nuna al'adunsa, yadda al'adun suke tafiya, musamman makiɗanmu na Na gargajiya, misali waɗanda suke na dauri, kamar a makiɗanmu da suka shahara na kotso ne ko na bango ne ko kuma na dundufa ne ko kuma na kawu ne ko kuma na gurmi ne ko na kuntigi ko kuma na molo da sauransu.
gargajiya.
Kawai waɗanda ba za a same su ba a gidan TV sai irin su Narambaɗa.
Na'am.
Domin shi ba a ɗauke shi hoto haka nan ba, sai dai kawai an kira shi gidan rediyo ya yi waƙa, an ɗauka murya ne kawai abin. Saboda haka kenan za a samu kusan kowa in banda irinsa ɗin, irin waɗansu waɗanda suka gabace shi. To kenan kaga wannan zai ƙara nuna ma su masu magana da harshen Hausa, zai ƙara musu soyayya ga ita gidan talabijin ɗin.
Masu kallo.
Ya zamanto yanzu da fitowar waƙoƙin zamani irin na masu fina-finai ya nuna kamar an fara manta da wa'ancan mawaƙa. Kaga kenan dawo da su zai sa bayan samari ma, wato yan mazan jiya, za su riƙa kallon gidan talabijin ɗin.
Na'am.
Kuma sannan za a yaba kuma za a yi san barka da wa'annan al'amura. Kuma wannan abin da ya yi shawara ce ko mai kyau, kuma gaskiya ana buƙatar mutane irin su da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Don idan mutum ya ado ba shi yake duba yadda ya burge jama'a ba, jama'an ne ke faɗan cewa ya burge su. Shi zai duba madubi ne akan cewa zai fita da kyau, ya fita da kyau, komai ya daidai.
Na'am.
To amma idan ya fita kuma jama'a ne za su yi sharhi a kansa. To
Ba shi
Ba shakka.
kaga yawa, to kaga wannan abu nan ne.
zai yi kansa sharhi ba. To wannan haka yake, Malam Ibrahim Muhammad Gamawa, shugaban kamfanin Dillaliya, muna godiya, Allah saka alkhairi da gudunmawar da kake ba mu a cikin wannan shirye-shirye na gidajenmu daga gidan TV ɗin nan a koyaushe a kuma kowane lokaci.
Muna godiya sosai.
Muna godiya, za mu yi ci Allah ba zumunci. Ina ganin da haka kuma za mu karkare shirin namu na wannan safiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya kai mu, sai kuma wani lokacin idan muka nemi shi malam alabashi in muka samu lokacin ka mu ƙara gayyato ka a wani karon.
To mun gode, mun gode.
Ba shakka masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a yau Litinin.
To insha Allah.
Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
To wannan haka yake, masu kallon mu duka-duka a muka kawo ga dasa aya a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdulfatah Hassan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
sai kuma bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar Dillaliya. Da haka kuma muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin mu da wani sabon shirin. Nake muku fatan a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.